Mafi cancanta.
لأن مثل هذا قد يحتاج إلى إذن.
Domin misalin haka yana buƙatuwa zuwa ga izini.
وقد تجوز إباحة السؤال فيه ابتداء.
Kuma ya halatta ya zai iya yiwuwa a halatta tambaya a cikinsa a farko.
فنهاه الله أن يسأله أما دوى عنه علمه وأكنه.
Sai Ubangiji ya hana Annabi Nuhu da ya tambaye shi abin da iliminsa ya naɗa a kansa.
وأكنه من غيبه.
Ya ɓoye shi daga gaibinsa.
من السبب الموجب لهلاك ابنه.
Na daga sababi wanda yake tabbatar da halakar ɗan nan nasa.
ثم أكمل الله تعالى نعمته عليه.
Sannan sai Ubangiji ya cika ni'imarsa ga Annabi Nuhu.
بإعلامه ذلك.
Ta hanyar da Allah ya sanar da shi haka.
بقوله.
Da Allah ya fito ƙarara ya gaya wa Annabi Nuhu.
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح.
Ai wannan da kake cewa ɗanka ne ba ɗanka ba ne. Dan ya ce wa inna bani min ahli, sai Allah ya ce innahu laysa min ahlika, baya cikin ahalinka. Domin me yasa? Innahu amalun ghairu salih, ba na ƙwarai ba ne, ba mutumin kirki ba ne.
أقام أناه مكي.
Makiyu ne ya hakaito wannan ma'ana.
كذلك أمر نبينا في الآية الأخرى.
Sannan kamar haka ne aka umarci annabin sallallahu alaihi wasallama a cikin aya ta gaba.
بالتزام الصبر على إيراد قومه.
Da Allah ya ce ya lazimci haƙuri bisa bijirewan mutanensa.
ولا يخرج عند ذلك.
Ba za kada ya samu wato damuwa ko tsanani a yayin wannan.
فيقارب حال الجاهل بشدة التحسر.
Ballantana ma ya kusanci halin wanda yake bai san lamarin Ubangiji ba ta hanyar tsananin damuwa.
حكاه أبو بكر بن فورك.
Wannan hakaya ce Abubakar ɗan Forakin shine ya hakaito wannan.
وقيل معنى الخطاب لأمة سيدنا محمد.
Wasu suka ce ko ka ji an ce fala takunanna ba da annaba ake ba, da al'ummarsa gaba ɗaya ake. Kiɗaba ce ga al'ummar annabi.
أي فلا تكونوا من الجاهلين.
To kar ku kasance daga cikin wanda ba ku san lamarin Ubangiji ba, ku ko wannan al'umma ta annabi. To amma da duk yawan mu gaba ɗaya ba mu kai mukamin Allah yi magana da mu ba, tun daga fiyayyen talikai. Sai kawai sai Allah ya ce ni ga wanda ya cancanta in magana da shi. Yasa tun a farko baka ji ya ce alif lam mim zalikumul kitabu ba, ya ce zalika ka ɗin nan ai annabi Muhammad zo da ni da kai zami maganan nan, kai ka cancanta in ma magana. Wanda kuma suka san masharibu na masu mulki sun san haka ko? Ya kai ya kake ganin Allah ya ce da kai kadai zan yi mukhadaba a cikin Alkur'ani, me zuciyarka take yanke ma hukunci? To sai ka je ka gano kwatance a wani gurin tukunna. To in ka zo nan sai ka ga lamarin Allah. Ai muna nan da kissa da ta faru. Shehi yana zaune a cikin falo, shega masu ya zo. Shehi ya ce yau masu ne ya zo? Ce ce yau jiki ya yi kyau. Ya ce Allah ya gafarta malam, yau wani abu ya faru. Me ya faru? Ya ce yau wata na nawa ban je fada ba, ban je fada sarki ba, ƙofa kudu, gidan sarkin Kano mai martaba Sarki Ado, Allah ya masa rahama. Ce to yau na samu ƙwarin jiki shine na je fada. Yace to da na je fadan na shiga na faɗi na gaisuwa. Yace mai martaba sarki ba sai ya cire amawalinsa ba. Yace masu, nace Allah ya taimaki sarki, ya jiki?
Ya da sauƙi, Allah ya baka lafiya. Yace har yanzu ban daina jin magana a kirjina ba, ban taba jin abu mai daɗin wannan a duniya ba. Malam sai da shehi ya kwan bakwai yana kuka saboda wannan bayanin. Shi yana bayanin daɗinsa, shi kuma nan shehu an shiga wata duniyar daban. Ya ce magana ce ban daina jin ta ba kirjina har yanzu, shine na ga ba komai gajiyar da na yi.
Yace na cimma muradi.
Eh, ai shi ne abin da yake faɗa. Yace yau muradi na ya biya. Yace domin da icira amawalin nan a gaban kowa ikira sunana. To yanzu dan Allah malam ya za ka yi da Alƙur'ani da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Ya shugaba Muhammadu, da kai fa zan yi magana. Ƙur'anin nan ba da kowa nake ba, da kai nake. Bayani na ne zuwa halitta ta gaba ɗaya, amma babu maɗaukin zancen in ba kai ba. Kai ka isa in magana da kai a duk faɗin halitta. Waye kuma yake faɗan wannan? Abun ba ɗan ƙarami ba ne malam. Shi yasa ka ji Ubangiji yana cewa da yawa waɗanda ba su yarda da ayoyin Ubangiji ba, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Ba sa ji, ba sa gani. Saboda haka lamarin ba ɗan ƙarami ba ne, lamarin ba na wasa ba ne. Sha'anin da Allah yake da annabi a cikin hidabarsa da alƙur'anin nan da ike maganan nan da shi, yana buƙatar bayi su shirya tukunna kafin su san ma me za su faɗa idan Allah ya magana. Za ka iya faɗan muradin Allah a cikin zancensa na alƙur'ani, ko za ka iya faɗan muradin annabi Muhammad idan ya magana a hadisi? To sai wanda ya kai muƙamin mujtahidi. Idan kai mujtahidi ne, to za ka iya fassara alƙur'ani, za ka iya fassara hadisin annabi. To magana fa da ake idan ana magana fassara ƙur'ani, to fa irin maganganun nan ake magana. Shi dai shugaba duk sakan mukamin sa ninkawa yake a gun Allah. Ce masa yake walal akhiratu khairul laka min al ula. Duk motsin lokaci idan ya buga, to mukamin da zaka hau yafi na baya. Har yanzu haka ake. To ina dan adam zai gane wani abu? To shikenan wani kawai sai ya zo ya ɗauka magana ce irin wacce al'adarsa ta yanke masa cewa haka ake magana da sauran mutane, ya ɗauka haka ake nufi da annabi. A ba haka ba ne, ba haka ba ne. To shine nan kaji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana faɗa, yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa da al'umma yake, da sauran mutane yake, dan ba su kai mukamin ai maganar da su ba ne. Shine kuran a cikin irin waɗannan ahwal sai i gaya wa annabi.
حكاه أبو محمد المكي.
Abu Muhammadin Makkiyu ne ya hakaito wannan magana.
وقال مثله في القرآن كثير.
Sai ya ce, Ai irin wannan zantuka a Ƙur'ani suna nan da yawa.
فبهذا الفضل وجب القول بإسمة الأنبياء منه بعد النبوة قطعا.
To da wannan falala ne ya wajaba ai magana da cewa annabawa ma'asumai ne bayan Allah ya ba su annabta yanke.
فإن قلت
Idan ka ce,
فإذا قررت إسمتهم من هذا.
To kaji nan ya ce bayan annabta yanke. To mu a haƙƙin annabi ba za mu faɗi cewa sai bayan annabta yake ma'asumi ba. Tun ran da aka haife shi ma'asumi ne. Ƙwarai. Har ije gidan Sayyida Halimata Sa'diya, har i fito daga nan, har i kome ma a duniya manzon Allah ma'asumi ne, bai taɓa yin sabo ba.
Bai taba kuskure ba. Sallallahu alaihi wasallam.
وأنه
Fa in qulta.
فإن قلت.
To idan ka ce.
فإذا قررت اسمتهم من هذا.
To idan har ka tabbatar mana da cewa annabawa ma'asumai ne daga wannan bayanai da ka koro a yanzu.
وأنه لا يجوز عليهم شيء من ذلك.
Cewa kuma ba zai yiwu wani abu daga wancananka na sabon Ubangiji ya afku gare su ba.
فما معنى إذن وعيد الله لنبينا صلى الله عليه وسلم على ذلك إن فعله؟
To yanzu ya za ka ɗauki waɗannan ayoyi waɗanda a zahirinsu suke nuna wata magana ce mai ban tsoro Allah yake yin ta ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya za ka iya gane me ake nufi da wannan?
إن فعله.
Idan shugaba ya aikata haka.
وتحذيره منه.
Da kuma tsoratar da shi daga wancananka.
كقوله.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
لئن أشركت ليحبطن عملك.
Kaji fa, yanzu da Allah ya zaka faɗi wannan, yasa ramukan faɗa wasu suke faɗawa, billahi lazi ba mai iya ciro su da kalamun. La ina shirakta la yahbatanna amaluk. Idan fa kai shirka duk aikin ka zai ruguje. To shi kuwa ce masa yake, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ka ji shi ta nan? To yanzu ya zaka ce kuma gashi Allah ya ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Idan kai shirka duk aikin ka zai ɓaci. Kuma ga Kamilu Zati yana gaya mana cewa ana Muhammadu wa ana Ahmadun wa ana al-Mahi allazi yamhu Allahu biyal kufra. Shi ya faɗa haka. Yace ni da kake gani na, ni ne Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم.
Ɗaya kenan. Ni ne Ahmadu. Kaga sunayen nan guda biyu zaka ji bai musu sharhi ba da ya faɗe su. Amma na ukun sai i fassara da kansa, ya ce wa anal mahi, ni ne kilinar Allah, allazi yamhullahu biyal kufra. In dai kaga an daina wa Allah shirka, ni aka sa aka goge gurin nan. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Allah ya ce kaga masu shirka da masu bata lamarina, masu cewa ni kaza ne, ni kaza ne, suna yi min shirka. Allah ya ce ai ba za su daina ba. An kaga sun daina, bayyanatu ce ta bayyana. Aka tambayi Allah wace ce bayyanatu, ya ce a rasulun minallahi. Yace kamilu zati ne zai zo. Idan ya zo shikenan magana ta kare, an daina haɗa ni da wani, an daina min shirka, tauhidi na ya tabbata a doron ƙasa. Wannan shine shugabanmu, rasulun minallahi ya tulus suhufan mudahara. Shi aikin da zai zo yi kenan sanda yake cikin wannan tafiya daga fadar Allah. To yanzu wanda fadar Allah take masa wannan zance, da Allah ya zaka gane wannan magana da ya ce la in ashrakta la yahbadanna amaluk. In kai shirka duk aikin ka bashi zai yi. To alƙali ya ce dan kakka fada wutar jahannama, shine zan ɗauko ayan nan in taimaki kaina, kai ma in taimaka ma.
الله.
In gaya ma yadda za ka riƙa don ka tsira.
الآية.
Karanci aya har ta.
وقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
To ga wata ayar kuma, wala tad'u min dunillahi, Kar ka dinga kiran wanda ba Allah ba, abinda ma la yanfa'uka ba zai amfane ka ba, wala yadurruka ba zai cuce ka ba. Kar ka so ma kiran sunansa, ka rabu da su. To shi kuma ga mai ɗakinsa tana cewa kana yazkurullaha fi kulli ahyani ko ala kulli ahyanihi, ba a taɓa yin sakan ɗaya bai faɗi Allah ba. To ita wannan ayar ya zaka gane ta?
Al-ayata.
Karanci aya har ƙarshen ta.
Wa qawluhu ta'ala.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
Idan la'azaqnaka dhi'fa al-hayati.
Yace a yayin nan da mun ɗanɗana maka ninkin azabar rayuwa. To da wa ake? Da wa ake? Idan Allah ya ce izan la'azaqnaka dhifal hayati wa dhifal mamat, zan ɗanɗana maka ninkin azabar rayuwa da ninkin azabar mutuwa. Ita karanci aya har ta. To ita wannan ayar ina ta kalla?
Wa qawlihi.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
La akhadna minhu bil yamin.
Walau taqawwala alaina ba'd al aqawil, idan da zai yanki wata magana shashin magana da ba mu ce ya faɗa ba ije i faɗe ta. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, kamun ƙarfi za mu masa. Summa laqada'ana minhu alwatin. To cha la akhadna minhu bil yamini, ita wannan me ake nufi? Eh, me ake nufi? Da wa ake a wannan maganar? Dan ka san ƙarfin jalalan manzan Allah.
Wa qawlihi.
Da faɗin Ubangiji da yake cewa
wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
Kaga idan ka bi mafi yawan waɗanda suke ban ƙasa za su batar da kai ga barin tafarkin Ubangiji. Shi ma wannan aya duk ga sunan alƙali ya tattaro kansu irin waɗannan ayoyin.
Wa qawlihi.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
Wa in yasha Allahu yaqtim ala qalbika.
In fa Allah ya ga dama sai ya yumke zuciyarka, ba wani abu da zai shiga ciki.
Wa qawlihi.
Da faɗinsa da yake cewa
fa in lam taf'al fama ballagta risalata.
In fa baka yi haka ba, baka fa isar da saƙon Allah ba.
Wa qawlihi.
Da faɗin Allah.
Ittaqullaha wa la tudil kafirin wal munafiqin.
Ittaqillaha ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan kasaitaccen annabi, ittaqillaha. Mufassir ya ce dum ala taqawahu, mu iya abin da muka sani ke, ka dawwama akan tsoron Allah, dama akai kake. To a ainihin yaran su Alƙali Iyad me za a ce? Wala tudil kafirina wal munafiqina, kar ka bi kafirai, kar ka bi munafikai. Me ake nufi da wannan magana?
Fa'alam waffaqana Allah wa iyyaka.
To kai sani Ubangiji ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai.
Annahu sallallahu alaihi wa sallama.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama
la yasihu wa la yajuzu alaihi alla yuballiga.
Ba zai inganta ba kuma ba za ta yiwu a ce bai isar da saƙon Allah ba.
Wala yukhalifa amra rabbi.
Ba zai taɓa saɓa wa Allah ba.
Wala an yushrika bihi.
Kuma ba zai taɓa yin shirka da Allah ba.
Wala yataqawwala ala Allah ma la yuhibbu.
Ba zai taɓa faɗar abin da Allah baya so ya faɗa ba.
Aw yaftari alayhi.
Ko yanki magana ya ce Allah ne faɗa bayan ba Allah ne ya faɗa ba.
Aw yadilla.
Ko kuma ya ɓata, ba zai taɓa ɓata ba.
Aw yuqtama ala qalbi.
Ba za a taɓa yimke zuciyarsa ba.
Aw yudi al-kafirina.
Ba zai taɓa bin kafirai ba.
Lakin yassara amrahu bil mukashafati wal bayani.
To dan haka kaga yanzu duk abin da aya ta faɗa a nan, Alƙali Iyad ya ce annabi ba zai yi haka ba.
Kuma shine gaskiya, mutum ma ya tafi akan shugaba yayi haka, to dan wuta ne shi. Ƙwarai, ina zai shiga aljanna? Ba zai shiga ba, saboda ita aljanna ta manzan Allah ce, sai waɗanda suka sallama wa annabi. Duk wanda ka gani a aljanna idan ba ɗigon hamdu a jikinsa ba zai shige ta ba wallahi. Wannan sunan na Muhammadu ba ka shiga an goga ka a jiki ba kuma ka shiga aljanna, wallahi ba za ka shiga ba. In kaga ka shiga sai da'iratul hamdu ta ka bi ta ciki tukun. Idan baka shiga ta ciki ba to sai dai wutar jahannama kuma. Sai dai wuta. To yanzu duk waɗannan maganganu akwai inda za a ɗauka a kai masu a nuna maka, wanda a rana ɗaya idan yi wa mutum nazara shikenan kaifin takobi da zafin wuta ba sa iya canja shi. Yanzu Ibn al-Aratti ba a faɗi tarihinsa ba, da ran da imani da annabi da izo gaban shugaba ya karɓi addinin musulunci, da ya tafi gida ai da nazara ya tafi, an masa nazara da sirrin mushabakan nan da suke yi da suka gada gurin annabi. To wannan da ya tafi sai ya tafi a cikin jazabu. Masu kawo kira sun ka kawo za a yi musu takobi. Tun da ya zo ya ga annabi ya tafi, to shi kenan. Can yana zaune sai ya ce, ka ga wani haske da yake fitowa ta bakinsa in yana magana? Sai masu kawo gyara su ce, wai da wa kake ne? Ki Allah ku yi haƙuri, ban san in me nake faɗa ne. Sai idan kar yana magana sai ka dinga jin abin yana ratsa cikin zuciyarka. Wai da mu kake? Ce ni ba da ku nake ba, me nake faɗa? Ina ta zancen shugaba. To kuma duk kafirai ne ya suka ɗau makaman nan suka dinga datsa masa jikinsa, duk jikinsa jini ne, suka yadda shi a gurin. Sai da safiya ya gurin annabi, kaga saboda na imani da kai, kaga jikina, kaga yadda na dawo, ko ina jikina jini ne yake zuba. Sai bai shari'at ya ce irin hanyar tawa kenan, irin hanya ta ke, za ka iya bi? Yake ko ta faka sai na bi ka wallahi, ko ta faka sai na bi ka. Saboda su malam mubashara suka yi da wannan sirri ba, mubashara suka yi. Sa'ad bin Mu'az, kana jin abin da ya gaya wa manzo Allah, ya ce ko teku zaka danna muka ce mu fada ciki, ya ce billahi lazi ba za mu tsaya ba sai mun danna mun shiga cikin inda ka ce mu. Saboda me? Saboda yayi musu nazara ta minti ɗaya, sun manta da kafirci faufau. Mus'abu dan Umairu da aka kama fursunonin yaƙi, da izo yana kewayawa, ya ga ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ga sahabin annabi ya riƙe shi da kyau. Shi sahabin annabi ne mumini, ya kama ɗan uwan Mus'ab ibn Umair, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mus'ab yana zuwa ya ce, ka kuma matse shi da kyau, ka kuma matse shi da kyau. Ni ba ɗan uwanka ba ne? Ya ce, a ba kai ne ɗan uwana ba, shi wanda ikama kan shi ne ɗan uwana. Saboda koyarwar shugaba mala sun gamu da wani irin girki da yi musu, da wani irin abu na ban mamaki da ɗiga musu na fuskantar Allah. Shi ne fa ike musu wannan. To ya shi kuma? Eh? Ya shi kuma? Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai yanzu ne za a gaggaya maka ina za ka ɗauki waɗannan bayanai ka kai su, kuma me ake nufi da su, ya ake so ka fahimce su.
لكن يسر أمره بالمكاشفة والبيان.
Sai dai Ubangiji ya yassare lamarin manzon Allah ta hanyar mukashafa da kuma bayani.
في البلاغ للمخالفين.
A cikin isar da saƙonsa ga duk waɗanda suka saba.
وأن إبلاغه إن لم يكن بهذه السبيل فكأنه ما بلغ.
Idan kuma Ubangiji yana cewa a idan isarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da isar da saƙon Allah bai kasance ta wannan tafarki ba, to kaman ma bai isar da saƙon ba ne. To sai ka dawo ka zo ka ga wannan manhaji manzon Allah ya bi wajen isar da saƙon Allah. Wajen isar da saƙon nan, kana jin fa masu siffanta shi suka ce laysatu lahu raha, bai taɓa hutawa ba, ba hutu. Ƙwaƙwalwarsa ta samu hutu na minti ɗaya a duniya bai taɓa yi ba. Aiki kawai ake yi ba ƙaƙƙautawa. To yadda Allah shi sa, to kuma yanzu ga halara tana cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, ce ala siratin mustaqim. Ce na rantse da kai ya sayyidu, inji Allah fa, na rantse da kai ya shugaba, inji Jafaru Sadiku. Ice ya sinu ɗin nan, sinu din yana nufin ya sayyidu, ya shugaba, na rantse da girma na da buwaya ta kai manzo ne kasaitacce. Sannan ya ce kuma kai ala siratin mustaqim, baka taba kauce min kamar silin gashi ta dama ko ta hagu ba. Allah ne fa yake faɗa haka. To ya kuma yanzu za a ce fa in lam tafa'al fa ma ballagta risalata. An fa baka tunda ya riga ya gaya masa cewa baka taba kauce min kamar silin ƙwayar zarra ta dama ko ta nan hagu ba. Kana tafa ne a sunan kama as-siratul mustaqim. Shine ma as-siratul mustaqim din. To saboda haka kaga ashe idan an faɗi magana kana buƙatar ka tsaya ka fahimto wai shin ma me ake nufi. To shine alƙali el zai tafa faɗa wa'annan abubuwa.
نعم. وطيب نفسه وقوى قلبه.
Ubangiji ya daɗaɗa ya tsarkake nafsin manzan Allah, ya ƙarfafa zuciyar manzan Allah da faɗinsa da yake cewa
الله يعصمك من الناس.
To kaji shi dai ba shi wannan a al'ada an za a fita a ɗau makamai, wasu a gaba wasu a baya, idan yana guri wasu su tsaya dako saboda kar wani afko masa. Ya fita shikenan kawai Allah ya aiko, saboda yana kishi akan annabi. Duk wanda zai wa annabi wani abu sai Allah ya ce kishin wannan abin yake yi, shine zai wa annabi wannan abu. Saboda haka ya ce duk masu ɗaukan makaman nan ka gaya musu kowa ya tafi gida, kowa ya tafi gida. To in sun tafi gida ya za a yi? Sadu ɗan Abi Waqqas ya ce ya zan tafi bayan na san bala'in kafirai? Sayyidul Wujud ya fito da kansa ya ce Sadu tafi gida. Allah ya faɗa min ya ce wallahu ya asmuka minan nas. Wannan makaman da za ku ɗauka kuna bi na, ya ce ya hutar da ku. Kun ga ku bacci yana kama ku, kuna gyangyaɗi, kuna komawa gida ku je ku yi mu'amalar ku. Shi kwalata akuzuhu sinatun wala nau, ya ce ku tafiya ku, shi zai mun wannan aiki. In kaji.
كما قال لموسى وهارون.
Kaman yadda ya faɗa ga annabi Musa da Haruna.
لا تخافا.
Kar ku ji tsoron komai.
لتشتد بصائرهم في الإبلاغ.
Dan basirarsu ta ƙarfafa a wajen isar da saƙo.
وإظهار دين الله.
Da kuma bayyana addinin Allah.
ويذهب عنهم خوف العدو المضعف للنفس.
Ya tafiyan musu da tsoron nan na maƙiyi wanda yake raunana zuciya.
وأما قوله تعالى.
Amma faɗin Ubangiji madaukakin sarki.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Dan da zai faɗa mana wani, zai yanki wani zance akan shashin zantukan da ba mu muka faɗa ba.
قوله إذا لأذقناك ضعف الحياة.
Da faɗin Allah da yake cewa da a yayin nan mun ɗanɗana maka ninkin azabar rayuwa.
فمعناه
To ma'ana ta sa
أن هذا جزاء من فعل هذا.
Wannan shine sakamakon duk wanda ije iyanki magana ba mu ce yayi ba yayi, ko ya aikata wani aiki, ko ya ƙagi wata magana da ba mu muka ce ya faɗi wannan ba, ije i faɗa. Allah ya ce wannan shine sakamakonsa.
وجزاؤك لو كنت ممن يفعله ولا يفعله.
Shine sakamakonka inda a ce za ka yi haka, shi ku shugaba ba zai taɓa yin haka ba.
وكذلك قوله
Haka nan faɗin Ubangiji,
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
idan ka bi mafi yawan waɗanda suke ban ƙasa za su ɓatar da kai ga barin tafarkin Ubangiji.
فالمراد غيره.
Wani ake gaya wa ba manzan Allah ba, kamar yadda ice,
كما قال إن تطيعوا الذين كفروا.
In kuka in tudi ullazina kafaru, to ita ce wannan wa in tudi aksara man fil ardi din.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقوله فإن يشاء الله يختم على قلبك.
Da faɗin Ubangiji da ya ce in ya ga dama sai ya yimki akan zuciyarka.
ولئن أشركت ليحبطن عملك.
Da faɗinsa da ya ce lallai in kai shirka aikinka duk zai ɓaci.
وما أشبهه.
Da duk abin da i kama da irin wannan aya gabaki ɗayansu, da wacce aka faɗa da ma wacce ba a faɗa ɗin ba.
فالمراد غيره.
Da wani ake kurin iyakan magana da za a gaya ma kenan.
وأن هذه حال من أشرك.
Wannan shine halin wanda i shirka da Allah.
والنبي صلى الله عليه وسلم لا يجوز علي هذا.
Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan ya ba zai halatta a gare shi ba.
وقوله اتقوا الله ولا تطع الكافرين.
Kaga faɗin Ubangiji da ice da shugaba ka dawwama akan tsoron Ubangiji kakka bi kafirai.
فليس فيه أنه أداءهم.
Ai kaga shugaba bai taba bin kafirai ba.
والله ينهى عما يشاء.
To dan haka a nan gurin karka ji wani tsoro. Ubangiji yana da iko ya hani manzan Allah ga abin da ya ga dama,
ويأمره بما يشاء.
ya umarce shi da abin da ya ga dama, kamar yadda ya ce
كما قال ولا تطرد الذين يدعون ربهم.
kada ka kori waɗanda suke ambaton Ubangijin nan nasu.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وما كان طردهم صلى الله عليه وسلم ولا كان من الظالمين.
Shugaba bai taɓa korar kowa ba a duniyar nan. Sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما اسمتهم من هذا الفن قبل النبوة.
To yanzu magana shugaban ce take da tsada da yawa. Kamar mai magana zai ce to yanzu ka gaya mana cewa manzon Allah ma'asumi ne. To yaushe ne ma'asumin? Kafin ya zama annabi ko bayan ya zama annabi? Alkali ya ce duk bayanan da muka yi yanzu muna magana ne bayan ya zo ya ce inni rasulullahi ilaikum. To ya maganar ma'asumancin manzan Allah yake qablan nubuwa, kafin ya ce shi annabi ne, kafin ranar da mala'ika zai zo yana kogon Hira ya ce yau kai manzan Allah ne, yau dukkanin nauyin halitta an rataya ma a wuyanka. To kafin wannan lokaci, daga ran da Sayyida Amina ta haife shi zuwa ran da shekara 40 da kwana ɗaya, to wannan shekara 40 ɗin ya yake nan ma'asumin ne ko ba ma'asumin ba ne? To ko an karanta ko ba a karanta ba ma'asumin ne. Kwarai.
فللناس فيه خلاف.
Malamai dai suna da saɓani a cikin wannan magana.
والصواب
Magana dai ta gaskiya,
أنهم معصومون قبل النبوة من الجهل بالله وصفاته.
shugaba ma'asumi ne gabanin annabta. Eh, ma'asumi ne. Ai shugaban ake magana, zatin annabi. Wani me canji a tare da shi? Ko ba sunansa Muhammadu ba sanda aka haife shi?
Ko sanda ya kwana 40, shekara 40 ɗin an canja masa suna. Ba dai shugaban ba ne shi, ba dai Ahmadun ba ne, ba dai muƙaffan ba ne har yanzu. Tun a Taura ba a yi bayani ba. Kafin fa kakanninsa su zo duniya, a littafin Annabi Musa, Rabbul Izzati yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkila laysa bifazzin wala galizin wala sakhabin fil aswaq. Lokacin ba a haifi su Kusayyu ba ma kakansa. Amma a littafin Annabi Musa Allah yana cewa ya kai kasaitaccen annabin nan, na aiko ka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina. Da Annabi Musa da sahabbansa da mutanansa suna jin an ce wa hirzan lil ummiyina, sun san ba da Annabi Musa yake ba. Sun san da tauraron halitta yake, sun san da shugaba yake. Wayannan su ake kira al-mashahidul uliya, al-mashahidul aliya, wuraren da za a iya kamawa wani gurin duk ƙarfinka ba za ka iya ritsawa ba. Sai ka ce ku zo mu wuce nan, ba mu san me halara take nufi. To yanzu foundation ɗin da za ka yi wa kanka, ma'asumi ne kafin annabta ta zo. Duk hawan da za ya faɗi ba ruwanka. A ce ka yi kuskuren ka ce na yadda, amma dai annabi masumi ne kafin annabta da bayan annabta, kuma bai taɓa yin sabo ba. Karewa ma in ka je gaban Allah baka kwaikwaye shi ba, to nan mutum zai faɗa wutar jahannam. To shine alkali ya ce malamai suna da saɓani a cikin nan gurin, amma ya ce magana ta gaskiya annahum ma'sumuna, shugaba ma'sumi ne qablan nubuwati, gabanin annabta, min aljahli billah, bai taba kasa gane sirrin zati ba, wasu fatihi, bai taba kasa gane wata siffa daga siffofin Allah ba, wata shakkuki fi shay'in min zalika, shakka kamar ƙwayar zarra bata taba shiga zuciyarsa ba akan lamarin Allah kafin a aiko shi ma. Ƙwarai.
وقد تعاضدت الأخبار والآثار عن الأنبياء.
Hakika labarai sun ƙarfafi junansu da kuma hadisai daga annabawa
بتنزيههم عن هذه النقيصة.
Ta hanyar tsarkake su daga wannan tawaya.
منذ ولدوا.
Tun sanda aka haife su.
ونشأتهم على التوحيد والإيمان.
Da kuma tasowarsu akan tauhidi da imani. Ba Allah ya ba da misali ba? Yanzu sai da Maryam da ta ɗauko Annabi Isa, ba cewa idan sun tambaye ki ya aka kika haihu ba miji ba komai, Allah ya ce kake samu damuwa, dan yana cikin zanin goyo ki nuna musu shi, kake magana. Shi Annabi Isa ko shikenan, ya ukta Harun, ma kana abuki mar'a sau'i wa ma kanat ummuki bagiya. Ya aka kika haifi da baki aure ba, ana ganin ke ta Allah ce, ke kaza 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 kaza. Yadda Allah ya gaya mata sai ta ce ku tambaye shi. Fa asharat ilai, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta ya zai yi mi magana dan jinjiri? Allah sai ya ce qala inni Abdullah. Annabi Isa ne wannan, ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Masu manci bai tabbata ba. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Ya dinga yi, ya dinga musu bayani, yana zanin goyo. To sai Allah ya ce don ku gane matsayin kamilin zati. To shine da kansa kuma sai ga shi mai zanin magana zanin goyon nan fa, sai ga shi yana wa izqala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah. Ni an ce in gazgata Na zo ni annabi ne daga Allah zuwa gare ku, wa mubashshira musaddiqan lima bayna yadayya, kuma ina gazgata abin da ya rigaye ni min at-taurat, na daga at-taura. At-Taurat da ta gabace ni da na zo yanzu, ina tabbatar muku na gazgata duk abin da yake ciki. To yanzu idan da zance ne irin namu na al'ada, ai sai ka ji cewa mubashiran bi qur'anin, kuma in ne muku bishara da wani qur'ani da zai zo, tunda ai ya yarda da at-taura ko, yanzu kuma qur'ani zai zo. Sai Allah ya ce ba haka zaka ce ba, ka gaya musu ka ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, za kuma in ne muku bishara da wani kasaitacce hamshakin wani annabi da zai zo, da na bar duniya shi zai zo. Ya ce ismuhu Ahmad, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad, sunansa Ahmad, wanda ba wanda ya taba godewa Allah kamar sa. Da'iratun nubuwa take gaya wa manzo Allah haka. Yanzu wannan ne kake jiran a zuwa ce ai rayuwarsa ta rabu biyu, can ɓangaren ba ma'asumanci, a nan ne da ma'asumanci. Kai ka san waye wannan kuwa? Ka san me kake faɗa? Baka san annabi ba. Eh, sai ka ƙara yawan salati, ka ƙara salati dan a fara sanar da kai ƙwayar zarra da take jikin annabi ya take. Ko ka taba jin an ce ƙuda ya hau jikinsa? Ƙuda bai taba hawa jikin annabi. Ƙura bata taba, ƙwayar ƙura bata taba taba shi ba. Tun daga ran da aka haife shi har ran da iwa fati. Sai ɗaukakan makamai, sai hauhawan matsayai, sai faɗin walal akhiratu khairul laka min al'ula. Haka ne. Allah ba mu albarka annabi, ba mu albarkarsa. To annabawa gaba ɗaya tun san da aka haife su haka suke.
ونشأتهم على التوحيد والإيمان.
Da kuma tasowarsu akan tauhidi da ɗayanta Allah da kuma imani.
بل على إشراك أنوار المعارف.
Bari dai a bisa kyalkyalin hasaken nan na sanin Ubangiji, ba ma wai akan kawai sun san Allah ba, ba a kawai sun san ɗayantakar Allah ba, a'a, shi hasken ma'arifan ma kyalkyali yake a tare da su.
ونفحات ألطاف السعادة.
Da kuma baye-bayen nan na tausasan arzikin Ubangiji.
كما نبهنا عليه في الباب الثاني من القسم الأول من كتابنا.
Kamar yadda muka gabatar a cikin kisimin farko daga littafinmu wannan. Yanzu ranar ta hakimi mala'ika ya zo? Ai mala'ika bai zo. Ran da Qurayshawa za su ɗau Hajar al-Aswadi su dora sha inda yake. Manzo Allah shekararsa 35 a lokacin. Kowace kabila suka ce in dai ba mu za a bari mu dora Hajar al-Aswadi inda yake ba, to sai dai a kare saboda yaki. Duk mu mutu gaba ɗaya. Kowa ya ce haka. To yanzu haka zai yiwu an gama gina ɗakin Allah kuma mu kare da tashin hankali? Me za a yi? Ce a yi tahakimi. Me tahakimin shine duk garin kowa ya shigo masallaci. A sa wannan ƙofa ta Banu Shaiba ɗin nan. Duk wanda ya shigo ta ƙofar a ce an ba shi hukunci ya yanke hukunci. Kaji fa aka shigo masallaci, mutan gari kaf aka shigo, babu wanda ya shigo shi kadai sai ga Kamilin Zati ya shigo, ya lullaba da wani bargo a jikinsa, an yi masa ɗige-ɗige bargon nan ma, da na farko da na ƙarshe da na gaba da na baya suka ce haza Muhammadul Amin rabbina bi qismatihi, duk abin da yanke mun yadda, zo kai mana hukunci. To shine ina yi hukunci mala sallallahu alaihi wasallam.
To lokacin mala'ika ya zo? Mala'ika bai zo ba. Yanke hukunci, hukuncin kuma har kawo yanzu ina nan akan yadda al'amarin yake.
ولم ينقل أحد من أهل الأخبار أن أحدا نبئ واصطفي ممن عرف بكفر وإشراك قبل ذلك.
To alƙali Iyad ya ce farkon hujjar da za mu ɗauka akan cewa shugaba ma'asumi ne kafin annabta, ai ba wani malamin tarihi a duniya da ita ba kawo wani labari cewa an samu ɗaya daga cikin annabawa Allah ya ba shi annabta ya zaɓe shi, amma a da riƙaƙƙen kafiri ne, kuma a da riƙaƙƙen mushriki ne, sai aka gyara shi har kuma aka ba shi annabta. Idan akwai shi sai a kawo, babu.
ومستند هذا الباب النقل.
To kuma majinginar wannan babi shine a ciro karatu a cikin wani littafin aka faɗa aka ce ga wani mutum da a yanzu annabi ne, amma kafin ya zama annabin da bautar gumaka yake yi da shirka da shan giya da dan abubuwa marasa daɗi. Ba wani annabi da aka taɓa samu haka, ballantana annabinmu sallallahu alaihi wasallam.
وقد استدل بعضهم بأن القلوب تنفر عمن كانت هذه سبيله.
Sannan kuma shashinsu suka kafa hujja da cewa ai duk wanda aka san da a sharari ne kuma ya do ya ce da mutane shi annabi ne, waye ma zai yarda da shi? Kaga ba wanda zai yarda da shi.
وأنا أقول.
Alƙali Iyad ke cewa ni kuma yanzu ni ma ga abin da na gano zan faɗa.
إن قريشا قد رمت نبينا بكل ما افترته.
Kaga Ƙuraishawa in ka duba a cikin Alƙur'ani sun dangana wa shugabanmu duk irin abin da suke so su dangana masa.
وأير كفار الأمم أنبياءها بكل ما أمكنها وامتلكته.
Sannan kafiran al'ummatan annabawa da suka gabata sun aibata annabawansu da duk abin da suka samu dama suka ƙaga suka dangana zuwa gare su.
مما نص الله تعالى عليه أو نقلته إلينا الرواة.
Na daga abin da Ubangiji ya nassanta mana a cikin Alƙur'ani ko kuma masu ruwaya suka kawo mana.
ولم نجد في شيء من ذلك تعييرا لواحد منهم بربه آلهته.
Amma ba mu taɓa ji daga cikin kafiran nan sun aibata annabawan nan ko kuma sun dangana ga shugabanmu cewa sun taɓa bautar gunki ba. Ba a taɓa jin kafirai sun ce da annabawa da fa da ku muke bautar gunkin nan, kuma yanzu sai ku zo ku ce da mu Allah ɗaya ne mu daina bauta muku. Ba a taɓa samu. Don haka ba a taɓa yin annabi wanda ba ma'asumi ba.
وتقريئه بذمه بترك ما كان قد جامعهم عليه.
To sai a tsaya nan, lokaci ya cika, sai kuma Allah ya datar da mu. Allah ba mu albarka annabi, Allah ba mu imani, Allah ƙara mana ƙaunar shugaba, ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ka sa mu tsaya akan tafarkinsa. Shehu Allah ya jaddada masa rahama, sa kawo shehi da alkhairi. Allah ya jaddada masa rahama, Allah ba mu albarkacinsa. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa jagoranci, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A gidan rediyon Jalla sun ce a sanar da 'yan uwa za a ji wani lokacin akan maimaita karatun da aka yi. To so kasan gidaje ne na rediyo, kuma al'umma ce, duniya ce take sauraron su. To da yawa sukan samu kiraye-kiraye daga gabar da yamma idan an yi wani karatun, sai mutane fiye da kima su ce da su suna ana so a maimaita musu wannan karatun. To shine dalilin da za a ji idan an sa karatu sai kuma a dan maimai, a sake maimaita shi. Shi shugaban ne gaba ɗaya, ciyaman ɗin ya ce da Allah in an zo a yi wannan sanarwar. To muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun ce amma ba wai komawa baya ba ne, dan an maimaita din to za a ci gaba da sa na gaba kuma karatu ta. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.